Kuma na zagaye zana cewa zai fake. Kai ku fito mu je, kai ku fito mu je, na ce a fito mu je, a fito mu je. Annabi nawa ne, uwa annabi namu ne. Kuma na shirin fitawa ka zuwa mu je. Annabi nawa ne, uwa annabi namu ne. Kuma ne shirin fitawa ka zuwa mu je. Annabi namu ne, uwa annabi namu ne. Kuma na shirin fita ka zuwa mu je, ka zuwa mu je, ka zuwa mu je. Mulki Allah mai wadaniya, da kai Allah nake fara waƙa in biya. Ni ne zahiri nake yi kwa gaibiya, idan an tambaya. Allah ne kai ba kula da ke, kuma na zagaye zana cewa zai fake. Kai ku fito mu je, kai ku fito mu je, na ce a fito mu je, a fito mu je. Annabi nawa ne, uwa annabi namu ne. Kuma na shirin fitawa ka zuwa mu je. Annabi nawa ne, uwa annabi namu ne. Kuma ne shirin fitawa ka zuwa mu je. Annabi namu ne, uwa annabi namu ne.
Cikin gwamnati. Bayan haka kuma
To ga dai muna nan muna aiki.
ina ƙara kira gare mu mu ci gaba da addu'a bisa ga halin da muke ciki a kai na yanayin tsaro, wanda kowa ya san halin da muke ciki a wannan jiha tamu mai albarka.
Nan ne cikin tsakiya.
Kuma gwamnati na nan na ta tsare-tsare da shirye-shirye domin ganin kawo ƙarshen wannan lamari cikin yardar Allah. Kuma yadda muka sani, yanzu haka an ɗauki 'yan uwanmu matasa, suna can ana ta koya musu training ta yadda za su zo su riƙa ma jami'an tsaro domin shiga lungu da saƙo, domin ganin cewa Allah ya yaye mana wannan annoba. To abin ba zai yiwu ba sai tare da addu'a. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da jajircewa ta kowane ɓangare da muka tsinci kanmu, mu ci gaba da shaida ma Allah, Allah shi ƙara tsaya mana. Alhamdulillahi, muna ƙara godiya ga jami'an tsaronmu na Ƙauran Namoda akan wannan ɓangare na ganin irin ƙoƙarin da suke yi ganin cewa, da fatan Ubangiji Allah shi ƙara tsaya musu, kuma Allah ka tsare su, ya kiyaye su, ganin cewa Ƙauran Namoda ta samu zaman lafiya da kuma jihar Zamfara baki ɗaya. Idan Allah ba mu zaman lafiya, to komai zai ci gaba da tafiya daidai. Saboda haka, insha Allah, wa al'umma a ci gaba da haƙuri kuma a ci gaba da addu'a. Kamar yadda na faɗa, gwamnati na nan na iya ƙoƙarin ta, kuma insha Allah nan da ba da daɗewa ba za a turo wannan ba Allah su hito su kuma su shiga a riƙa a ga cewa Allah ya taimaka muna, mun kwana cikin jin daɗi kuma mun tashi cikin jin daɗi kamar yadda muka saba wa a can shekara 30 da ta wuce. Allah shi dawo mana zaman lahiyar mu da ya kuce mana baki ɗaya. A ƙarshe kuma ina ƙara godiya ga shi ita wannan ƙungiya da ta ƙara ci gaba da jajircewa wurin hidimta ma al'ummar mu, ganin cewa an jawo al'umma matasa sun fuskanci soyayya da ƙauna a fagen wurin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan shugabannin wannan ƙungiya, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya ƙara ba ku juriya na ganin cewa an cimma abin da ake so. Na ci gaba da jajircewa ta kowane ɓangare, Allah ya ƙara mana soyayya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na ce dai, ba wani dogon surutu za ne ba, saboda duk iyaye sun riga sun ce komai da maya, illa babu wani abu da muke ƙara nema gare ku sai ƙara godiya gare ku da kuma Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ita kanta gwamnati. A ƙara godiya ta da Allah ya sa ni a cikin mutane na farko cikin 'yan majalisu mu 24 cikin.
Ikon Allah, wannan gwamnati ta zaƙulo yanki uku. Ina ɗaya daga cikin ɗan majalisa wanda aka kawo wannan makarantu guda uku, kamar yadda mukaddashin gwamna ya faɗa, honorable commissioner ya faɗa, wanda aka kawo a Ƙauran Namoda, wanda za a wannan tsangaya. Yan majalisa uku su ne Allah ya sa daga ciki aka ɗebo aka kawo da wannan ayyuka, kowace local government za a yi su. To yana ƙara godiya ga Allah da Allah ya sa yanki na da nake wakilta na shiga cikin wannan sahun gaba, da kuma ƙara muhimmanci honorable commissioner ƙoƙarin da suka yi na ganin cewa wannan aiki ya tabbatu. Da fata Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya ƙara tsaya musu, domin suna taka rawa da ganin cewa wannan makaranta ta tsangaya ta samu ci gaba a Ƙauran Namoda, an kawo ta kamar yadda aka gabatar da ita. Kuma kamar yadda ya faɗa, ba da lokaci kaɗan ba insha Allah aiki zai ci gaba da kama Allah ya so yarda. A honorable commissioner, muna ƙara godiya gare ka bisa ga jajircewarka da ƙoƙarin da kake yi ganin cewa yankin mu ya samu ci gaba ta kowane ɓangare, da kuma sauran 'yan uwana 'yan siyasa da muke tare su a wannan wuri mai albarka, musamman shi shugaban jam'iyyar PDP namu na Ƙauran Namoda, a Honorable Abubakar Sarki Ciroma, Allah ya saka mashi da alheri. Duk inda muke akan wannan abu yana kai da kawo a ciki. Ubangiji Allah ya ƙara tsaya mana, kuma Allah shi kawo babban rabo. Muna tawassuli da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bisa ga wannan zama mai albarka. Allah shi kawo babban rabon da za a zo mu haɗa ƙari da gwiwa mu ga cewa Ƙauran Namoda ta samu ci gaba ta kowane ɓangare. A ƙarshe da ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Honorable, da Allah wani ya nemi zai baka award, da haka Malam Aminu Sanusi Halifa Raka idan yana kusa sai ya matso ya ba honorable da shi da Sidi Sunusi Abubakar za su gabatar da award zuwa ga Honorable Mukhtar Jikan Shehu. Allah ya saka masa da alhairi.
Allah jama'a da ke nan, kowa ya koma wurin zaman shi ya zauna domin honorable ya samu ya karɓi kyauta a cikin natsuwa, kuma manyan bakin mu da suke babban tebur su kalla yadda abu yake gudana. Da Allah kowa ya sa koma wurin zaman sa ya zauna.
Allah ku taimaka.
Ba tare da bata lokaci ba, za mu kira representative na Brigadier General S. Ahmed, wato Lieutenant Rabi'u Muhammad, kwamanda na sojojinmu na Ƙauran Namoda, domin zai gabatar da nasa jawabi na musamman.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wakilin mai martaba Sarkin Kyawun Ƙauran Namoda, malamanmu da ke wannan farfajiya, shugabanni, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda, 'yan uwana matasa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga farko ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya ba mu iko muka halarci wannan muhimmin taro wanda shugabanni na matasa suke shiryawa na Mauludin Nabi sallallahu alaihi wasallam a duk shekara. A madadin gwamnatin jihar Zamfara, muna taya wayannan ƙungiyoyi murna haɗa irin wannan muhimmin taro wanda alfanunsa bai misaltuwa, kuma yana ƙara danƙon zumunci tsakanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Bisa ga wannan, gwamnati, ina shaida ma wayannan matasa cewa gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal muna tare da su 100%. A bayan wannan kuma, ina son in jawo hankalinmu mu ƙara haɗa kanmu, mu ci gaba da addu'a tare da fatan alkhairi, musamman ga shugabanninmu. A wannan gaba da muke ciki, ba abin da muke buƙata da ya wuce haɗin kai tare da addu'a da fatan alkhairi. A wannan gwamnati ta mai daraja gwamnan jiha tana cike da ƙudurori na samar da Alfanu ga rayuwar al'umma maza da mata. La'akari da yanayin da muka cinci kanmu, wannan gwamnati ba a daɗe ba ta ba da ayyuka wayanda suka hada da gina makarantar tsangaya a ƙananan hukumomi uku na wannan jiha, wanda wannan ƙaramar hukuma ta Ƙauran Namoda tana ɗaya daga ciki. Kuma ba da daɗewa ba, insha Allahu, mai girma gwamna dama mutum ne wanda yake ba da muhimmanci ga harkokin addinin Musulunci tun kamin ya samu wannan matsayi. Insha Allahu, ba da daɗewa ba wannan gwamnati za ta ƙara ba da kulawa ga duk wani ɓangare na addinin Musulunci. Muna roƙon addu'a da samun nasara, musamman yanayin da muka tsinci kanmu na halin rashin tsaro. Idan aka samu irin wannan taro ko majalisi irin wannan, to addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Muna roƙo a taya wannan gwamnati da addu'a, ƙudurorinta na alkhairi, musamman samar da tsaro da rayuka al'umma, a samu nasara gagaruma. Da fatar wayanda suka shirya wannan taro, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi.
Amin.
Kuma Allah ya saka musu da aljanna firdaus.
Amin.
Kamar yadda muka fara wannan taro lafiya, Allah ya sa ƙara wannan taro lafiya. Na gode, assalamu alaikum. A madadin ni kaina da iyalina, na ba da ₦100,000 domin a sha ruwa ga shugabannin wayannan ƙungiya.
Wata'ala, kowa mai komai, da ya nuna mana wannan rana mai albarka, mai tarihi, wadda ba za mu taɓa mantawa da ita. To, halifofi, limammai, na'ibai, ladanai, muridai da sauran bayan Allah da Allah iko su halarci wannan wuri mai albarka. Babu abu na Allah sai da ya bisa ga wannan liya da ya bamu, wanda duk Allah ya raya a rawacinta. Godiya ta musamman ga muƙaddashin mai martaba Sarkin Kiyawa Ƙauran Namoda, Alhaji Labaran Galadiman Ƙaura, da kuma godiya ta musamman ga Sarkin Baura, Alhaji Sama'ila Hamza Ƙaura. Godiya ta musamman ga Sa'in Ƙaura, wanda yake ɗaya daga cikin ɗan majalisar sarautu ta Ƙauran Namoda, Alhaji Sanusi Mande Ƙaura, Sa'in Ƙaura. Muna godiya ƙwarai da gaske. Da kuma Honorable Commissioner of Information, Manir Haidara, wanda akwai abubuwa gaban shi da dama a yau wanda yake kamata ya ce baya wannan jiha, amma sanadiyar wannan zama mai albarka ya yanke kowace irin hulɗar shi ya so don ya witness, ya halarci wannan taro a matsayin shi na ɗan garin Ƙauran Namoda kuma mai kishin Ƙauran Namoda, da kuma ya ganin mai idon shi, da kuma gudunmuwar da ya bamu, wadda ya yi ta ne ba don komai ba sai don ci gaban addinin Musulunci da kuma waɗannan ƙungiyoyi da suke cikin garin Ƙauran Namoda da kewaye. Muna fatan Allah ka saka mashi da alheri, kuma Allah ka mai da shi gidansa lafiya, Allah ka rufa mashi asiri, kuma Allah ka ƙara babban rabo don albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kuma ɗan mai mu da ya wakilci shi ma wannan gida nasu namu domin nuna farin ciki shi, kamar yadda ya yi albishir game da shirye-shiryen da gwamnati ke yi wajen samun wasu makarantu na tsangaya, kamar wanda mai girma kwamishina ya faɗi, shi ma ɗan majalisa ya sake maimaita. Wannan ya samu asali ne saboda haɗin kai da suka da shi da kuma ci gaban garin Ƙauran Namoda. Godiya ta musamman ga lafiya, kuma Allah ka biya musu dukkan bukatoci. Da ƙarshe, duk da cewa babu lokaci, a zan tsaya nan mu yi godiya ga Allah subhanahu wataala. Sauran malamanmu da za su mana addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wataala, kamar yadda mai martaba ya nema, kuma zai gabatar da wakilin mai martaba zai gabatar da jawabin shi bisa ga alfarmar da ake nema ga malumanmu.
Wurin addu'a da suke yi su ci gaba, kuma insha Allah zai gabatar da wannan godiya zuwa gare su a madadin mai martaba. Za ku ji bakin shi abin da saƙon da mai martaba ya bashi. Da fatan duk wanda Allah ya sa ya zo wannan wuri, Ubangiji Allah mai da shi gidan lahiya, kuma Allah ya saka mishi da alheri. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ka nuna mana wata shekara idan muna da rayuwa, idan kuma ta mu ta zo, Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jawabi kenan daga shugaban wannan ƙungiya ta samarin wannan gari na Kauran Namoda, shine Malam Buhari Habibu, da shi da 'yan kwamitinsa. Allah ya saka masa da alhairi, Allah ya kai gaban manzan Allah. Insha Allah yanzu za mu gayyato wakilin mai martaba